To a cikin shirin Inda Ranka na wannan rana za ku ji cewa kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Ibrahim Adam Bakori ya yi kira ga masu ɗaukar doka a hannu da su daina. Ya ce a duk lokacin da aka ce mutane su fito su kare kansu, to ba fa ana nufin su fito su ɗauki doka a hannu ba. A'a, ana nufin cewa su fito su kama wanda ya laifi sannan su miƙa ga mahukunta. Kwamandan Bijilanti na ƙaramar hukumar Dawakin Tofa ya ce yana fuskantar tsangwama da kyara daga 'yan uwa da abokanan arziki tun bayan da ya ƙi amsan tayin naira miliyan 2 daga wani mutum da ya ƙwace masa tirela makare da giya. Babbar kotun tarayya ta aiki da ɗan TikTok ɗin nan Al'amin G-Fresh da kuma mawaƙin nan Hamisu Breaker gidan gyaran hali bayan samun su da cin zarafin takardun naira. Haka zalika matashin nan da aka gurfanar a gaban kotu da ya kashe maƙocinsa akan naira 1,000 ya sake gurfana a gaban babbar kotun jiha har ma ya gabatar da shaidu. To waɗannan har ma da ƙarin wasu labarai da rahotanni na nan tafi a cikin shirin namu na Inda Ranka na wannan rana tare da ni Zainab Aminu Bakori. Sai ku biyo mu.